Cin Allah tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je hedikwatar tsaro ta kasa ta haifar da cece kuce yayin ta wallafa wani sako bayan rikicin ministan Wike da sojan ruwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da tsaran mun daura. Hedikwatar tsaron Najeriya ta wallafa wani takaitaccen sako wadda ya hassada cece kuce a kafafen sada zumunta saboda abin da ya faru tsakanin ministan Abuja da sojoji. Wasu na ganin cewa saƙon, wadda ya ƙunshi kalamomi uku da rundunar sojin Najeriya ke amfani da su, alama ce ta goyon bayan sojan da ya yi sa'insa da Nyesom Wike. A saƙon da ta wallafa a shafinta na X a yammacin ranar Talata, hedikwatar tsaro kasa ta sake jaddada cewa yin hidima a rundunar sojin Najeriya babban girmamawa ne. Ta kuma jero kalamomi uku masu zafi: "Ba a girgiza mu, ba a lankwasa mu, ba a karya mu", lamarin da wasu suka fassara da goyon bayan jami'in da ya hana Wike shiga fili a Abuja. Hedikwatar tsaron Najeriya ta wallafa wani sako ne jim kaɗan bayan takaddama mai zafi tsakanin ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike da wani jami'in sojan ruwa, Laftanar AM Yerima, a wani fili a Abuja. Hedikwatar tsaron ta ce aiki a rundunar sojin Najeriya girmamawa ne, ba a girgiza mu, ba a lankwasa mu, ba a karya mu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.